An ƙulla yarjejeniyar ƙarfafa zumunci tsakanin jihar Katsina da kuma jihar Kano. Tagwayen jihohin dai wanda shekara da shekaru sukan kasance aminan juna ta fuskar gudanar da aiki a gwamnatance. A wannan karon ma sababbin zaɓaɓɓun gwamnonin jihohin da na jihar Kaduna da na jihar Katsina da kuma na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Umar Dikko Radda, sun ƙara ƙulla yarjejeniya ta alƙawarin zaman lafiya tare da aiki kai da fata domin ciyar da jihohin gaba. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya kai ziyarar aiki ta musamman jihar Katsina, wanda ya samu kyakkyawar tarba daga mataimakin gwamnan jihar Katsina da kuma sakataren gwamnati. A cikin wanda suka tarbi sababbin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf akwai attajirin mai kuɗin nan Alhaji Ɗahiru Barau Mangal, wanda shine babban mutumin da aka wakilta ya karɓi sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano domin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da kuma gudanar da aiki kai da fata a faɗin jihohin guda biyu. Idan ba ku manta ba, shekara da shekaru dai jihar Kano da jihar Katsina sun kasance maƙwabtan juna ne, kuma suna gudanar da aikin su kai da fata tare da shawartar juna. Kamar yadda aka gani, dukkan gwamnatocin da suka gudana a baya sukan ƙulla yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin takwarorin jihohin nasu da suke maƙwabtaka da su. A yanzu dai jihar Kano ta fara ƙulla alaƙa tsakaninta da jihar Katsina. Kamar yadda aka sani, a duk lokacin da aka yi zaɓen sababbin gwamnoni akan ƙulla wannan yarjejeniya domin ciyar da jihohin gaba. Wannan karan ma sabbin zaɓaɓɓun shugabannin na wannan jihohi, gwamnoni, sun gudanar da wannan yarjejeniya tare da ƙarfafa zumunci a matakin kowace jiha. Inda da farko dai gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda kuka sani, shi ya kai ziyara jihar Katsina domin tabbatar da wannan zumunci. Inda kuma ya samu kyakkyawan tarba daga abokin aikin nasa, wato Dr. Umar Dikko Radda, wanda shine sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina, wanda jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohi masu tarihi a faɗin Najeriya. Jihar Kano babbar jiha ce dai wacce take fama da ƙalubalen da ka iya shafan sauran jihohi, don haka ne ma yasa gwamnonin suka shirya tsaf domin gudanar da zama na musamman domin ƙarfafa zumunci a wanzar da zaman lafiya a dukkan matakan jihohin. Inda mai magana sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya tabbatarwa da jihar Katsina cewa zai ba su dukkan gudunmawa da ta dace wajen tauye badakalar da ake yi ta 'yan ta'adda a faɗin jihar Katsina. Inda sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, inda ya samu wakilcin mataimakin gwamna na jihar Katsina, suka ba shi tabbacin haɗa kai kuma a aiki kai da fata domin a kawo ƙarshen dukkan matsalolin da suke faruwa a tsakanin jihohin. Idan ba ku manta ba dai, jihar Katsina tana fama da matsalar 'yan ta'adda wanda suka yi satan mutane, masu garkuwa da mutane a matakin ƙananan hukumominsu, wanda a kwana-kwanan nan ne dai abin ya sauƙi. Don haka gwamnonin guda biyu sun ƙulla yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan matsala da take faruwa a tsakanin jihohin. A yanzu dai bayan karɓar rantsuwa da dukkan gwamnoni suka yi dai, wannan shi ne karo na farko da gwamnonin maƙwabtan juna suka ƙulla yarjejeniya tare da ƙarfafa zumunci da ziyartar juna, wanda dama an saba ganin haka a tsakanin jihar Katsina da kuma jihar Kano. Don haka jihar Kano, wacce take kan gaba a Najeriya, wacce gwamnanta shine ya samu mafi rinjayen ƙuri'a a faɗin Najeriya, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yake da tarin dubban masoya. Sai kuma inda ake ganin jihar Katsina ta yi zaɓe zuwa matashi na gari kuma jajirtacce, wato Alhaji Dikko Umar Radda, wanda shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina, wanda ya karɓi rantsuwa a ranar 29 ga watan Mayu, inda suka kama aiki tare da takwaran nasa Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Don haka waɗannan sabbin gwamnoni sun yi alkawarin ciyar da Najeriya, ciyar da jihohinsu gaba, tare da alkawarta al'ummar su cewa za su yi musu aiki tuƙuru ba dare ba rana. Inda a halin yanzu tuni al'ummar jihar Kano sun riga sun fara bayyana cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a kwana 6 da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya yi da fara kama aiki. Don haka jihar Katsina ma kwatankwacin irin wannan farin ciki suke, domin sun ce lallai kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu a zaɓen da suka yi na Alhaji Umar Dikko Radda. Don haka ake ganin tagwayen gwamnonin za su tsaya kai da fata domin su ciyar da jihohin Kano da Katsinan gaba. Inda wasu jihohin ma suke kwaɗayin cewa lallai wajibi ne a ƙulla yarjejeniya da Injiniya Abba Kabir Yusuf ta zumunci domin ƙarfafawa gwamnonin sauran jihohin jiha, duba da sauran gwamnonin.
Gwiwa duba da yadda yake wanzar da ayyukan alkhairi a faɗin jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yake samun yabo daga jihohi daban-daban.